Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddarata kashi na 89. Hajiya Fatima na zaune a bakin emergency room ta yi tagumi. Ta daɗe ba ta shiga irin wannan tashin hankalin ba, ta ma rasa wani tunanin za ta yi. Astagfirullah, wannan kuma wani irin jaraba ne a falonta. Sai a falonta Jidda za ta fara zubar da jini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama na jingina da bango, ita ma dai duk hankalinta a tashi. Fatanta kada a ce Jidda ta yi ɓarin cikin nan. Allah kada ya sa hakan. Ko don yanda ta ga kaftin ya ƙwallafa rai a cikin. Da lokaci-lokaci takan shiga gidan idan ta dawo daga aiki. Tunanin bari ya dinga yi mata yawo a ka, ya sa jikinta duk ya sanyi, ta shiga cikin firgici. Ahmad da ɗansa Ali suna cin reception a zaune, su ma duk sun damu. Bayan kusan minti 30 wata babbar likita ta fito tana kallon Hajiya Fatima ta ce, "Ke ce mahaifiyarta ai?" Hajiya Fatima ta miƙe da sauri, gabanta na faɗuwa, ta ce, "Ni ce doctor, fatan dai babu matsala." Ta ce, "Ki same ni a ofis." Daga haka ta wuce. Rahama na kallon mom ɗinta, sanin ba komai wani lokacin take iya ɗauka ba a ranta. Ta dakatar da ita da sauri ta ce, "Mama, ki bari ni in je ko Ali, ke ba sai kin shiga ba." Hajiya Fatima ta ce, "A babu komai, zan je ni." Daga haka ta bi bayan likitan da sauri zuwa ofis ɗinta. Likita ta cire gilas ɗin idonta tana kallon mama ta ce, "Ina shi mai gidan nata?" Zuciyar Hajiya Fatima na buga da ƙarfi, ta ce, "Fatan dai babu wata matsala, doctor." Likita ta ce, "Da akwai, don ta yi ɓari, sannan har yanzu kuma bata da hayyacinta ba." Da ƙarfi Hajiya Fatima ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ɓari likita, na shiga uku. Yanzu cikin ya zube?" Sai kuma ta fashe da kuka. Likita ta ce, "Kamata ya ki fatan ta samu ta da hayyacinta Hajiya, ba ki karkata kan ɓarin da ta yi ba. An gaya mata, ina tunanin dai an gaya mata wani labari ne da ya girgiza ta, shi yasa ta faɗi ko?" Kuka kawai Hajiya Fatima take, ta ma kasa cewa likitan komai. Tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fa ƙirga. Likita ta ajiye abin hannunta ta ce, "Ina so na yi magana da mijinta, a turo min shi yanzu." Cikin kuka mama ta ce, "Baya asibitin likita. Yanzu shikenan cikin ya ɓare?" Likita ta buga tebul ɗin gabanta a hankali ta ce, "Ki yi tunanin halin da ‘yarki take ciki tukunna, ba ciki ba Hajiya. Ki yi haƙuri ki ɗan fita. Ki yi haƙuri ki ɗan fita ki turo min wanda aka yi komai a gabansa. Domin ni baki amsa min tambaya ta ko ɗaya ba." Mama ta miƙe da kyar tana kuka ta fita. Rama da ke tsaye tana jiran fitowar mahaifiyarta, ganin ta fito tana kuka a ranta ta shiga furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan abin da take gudu ya faru. Mama na kuka ta ce, "Ta yi ɓari kuma wai har yanzu bata farfaɗo ba." Ita ma hawayen ta shiga yi ta ce, "Mama, ki kira mijinta kawai. Mu yi ta yin muna yin abubuwa gaban kanmu. A kira shi. Mama, a sanar masa ya taho." Mama ta nemi waje ta zauna tana rusa kuka, kukan ɓarin nan da aka yi a falonta. Ali ya kasa cewa komai bayan yayarsa ta sanar masa abin da ke faruwa. Alhaji Ishaq da yana tsaye shi ma ɗin gaba ɗaya kasa magana. Rama ta goge idonta ta ce, "Ka kira shi Ali." Da haka ta juya ta bar wajen. Ali ya ciro wayarsa ya shiga neman namba Abu Turab. Ba ƙaramin ƙwarin gwiwa ya tattaro ba kafin ya dialing lambar. Yana fara ringing Abu Turab ya ɗaga. Ali ya yi ƙarfin halin cewa, "Kaftin, dama Jidda ce ba ta ji daɗi ba, shi ya sa muka kawo ta asibiti." Abu Turab ya miƙe tsaye daga zaunen da yake, zuciyarsa na buga, ya ce, "Jidda?" Ali ya rintsa idanu ya ce, "Eh." Daga haka ya sanar masa da asibitin da suke, ya katse wayar. Tun bayan da Abu Turab ya iso asibitin aka sanar masa abin da ake ciki, ya kasa cewa kowa komai, gaba ɗaya ya fi kowa shiga cikin wani yanayi.
Yana zaune kan kujera a reception ya riƙe kansa ya kasa kallon kowa cikinsu. Lokaci ɗaya idanuwansa suka kaɗa, gaba ɗaya ya yi namijin ƙoƙari kawai yake. Alhaji Isaac ya ce, ka yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddaro. Ita kuma sai mu yi mata fatan Allah ya tashi kafaɗinta ya ba ta lafiya. Hajiya Fatima dai na can gefe ta kasa kallon Abu Turab, ta yi kuka har ta gaji, ‘yarta na taya ta. Ali ya dafa kafaɗar Abu Turab cikin kwantar da murya ya ce, ya kamata ka zama mai dauriya kaftin, Allahn da ya baku shi zai sake baku. Abu Turab ya ƙarfin halin miƙewa da ƙyar ya tattaro ƙwarin gwiwa ya ce, ina son ganta. Ali ya ce, likitan ta sanar min cewa tana bacci, amma mu je ofis ɗinta mu ji ko za a iya shiga ward ɗin yanzu. Kama hannun Abu Turab ya yi zuwa ofis ɗin likita. Likitan na kallon Abu Turab ta ce, kai ne mijin nata? Kai kawai ya iya gyaɗa mata. Ta ce, ok, dama da akwai wani abu da ke damun matarka ne ko kuma kawai ko wani baƙin labari ta ji ne? Ya girgiza mata kai a hankali ya kasa cewa komai. Ta ce, to Allah ya kiyaye, idan ta samu kanta sosai sai a yi mata wankin ciki, Allah ya kiyaye gaba. Ali ya ce, Doctor please, za a iya shiga a ganta yanzu? Likitan ta ce shi kenan, shi dai mijin nata ya shiga ya duba ta, amma yana duba ta ya fito saboda tana buƙatar hutu. Ali ya ce, to mun gode dakta. Ta faɗa musu ward ɗin da Jidda take. Daga haka ta shi da Abu Turab ya kasa cewa komai suka fita ofis ɗin. Shi ya raka Abu Turab har ɗakin sannan ya zauna a kujerar da ake ajiye bakin ward ɗin. Abu Turab ya tura ƙofar a hankali ya shiga ciki. Yana isa kusa da gadon ya ɗaura kansa saman filanta. Gaba ɗaya abin yana mai ciwo, can ya ɗago kansa a hankali yana kallonta da idanuwansa da suka kaɗa. Cike da ƙarfin hali ya ce, Allah ya baki lafiya matata, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Zaunawa ya yi kan kujerar da ke ward ɗin ya jinginar da kansa, yana jin wani zafi da zuciyarsa ke masa. Bai taɓa zaton haka ba, can ya ciro wayarsa ya dialing lambar Ummi. Tana ɗaga ya gaishe ta, jin voice ɗin shi ta ce lafiya? A hankali ya ce, Ummi muna asibiti, Jidda ta yi ɓari. A rikice Ummi ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani asibitin? Ya sanar mata ta katse wayar tana nana tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Can ta dialing lambar Umma tana ɗaga ta sanar mata sannan ta miƙe ta fita zuwa ɗakin Hajja. Kwalema ta same ta tana yi da su Nafisa, wai ta ga girmawar kyankyaso a ɗakinta. Ummi ta yi ƙarfin halin cewa, Hajja yanzu Ali ya kira ni wai Jidda ta yi ɓari suna asibiti. Hajja ta saki tsintsiyar hannunta da ƙarfi ta ce, li'ilafi Quraish, me kuma ɓari? La ilaha illallah.
Ban da wani buri ni yanzu, so nake kawai kai min su dabaru ko duk abun da ka sani naku na malamai wanda da na zunguri mutum da sanda na ashe kawai in dai mutum ne mai fararen kaya. Da na zungure shi da sandan nan kawai zama sanuwa.
Ya zama saniya.
Kawai buri na kenan na shema.
Ku ziyarci tasharmu mai suna Abba Apex Bond TV domin kallon wannan ƙayataccen sabon shiri namu na barkwanci mai taken Jauro ya sare kan malam. Sai mun gan ku.